Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Madubin Rayuwa. Madubin Rayuwa shiri ne da ke ilmantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa akan zamantakewar rayuwa kamar soyayya, aure, tarbiyya, kiwon lafiya da dai sauransu. Sunana Amina Lamido. Akasarin lokaci za ku ji an ce matar wane ta yi yaji ta koma gidansu, ko kuma matar wane ta kashe aurenta duk saboda rashin haƙuri. Su ma mazan za ku ji an ce wane ya rabu da matar shi duk saboda rashin haƙuri. Za ku ji an ce wance ta gaji da zaman aure saboda matsalar rayuwa, saboda matsanancin talauci, ta gaji da zaman aure ta koma gidansu. Ko kuma ku ji an ce wane ya rabu da matar shi duk saboda talauci. A yau za mu tattauna ne akan wannan matsaloli guda biyu, rashin haƙuri da talauci. Shin tsakanin rashin haƙuri da talauci wanne ne ya fi kashe aure? Mun gayyaci baƙi daga cikin gida wanda za mu tattauna da su akan wannan matsaloli guda biyu. Muna tare da
Idris Aliyu Dauda.
Da kuma Rabiu Ali Indabawa.
Idris Daudawa.
Na'am.
Yawancin lokaci za ka ga mace tana zaune a gidan mijinta, tana son zama a gidan mijin nan, ga yara ƙanana, amma kuma babu cin yau balle na gobe. Wani lokacin mijin ma baya ma zama a gida, shi ba mai zama ba ne, ya bar ta ita da yara, ba su da cin yau balle na gobe. Irin wannan matsalan yake sa har matar ta gaji ta koma gidansu. Ko za ka iya faɗa mana menene kake gani yake jawo irin wannan talauci da har yake sanadiyyar rabuwar aure?
Eh to, shi wannan al'amari na talauci a halin rayuwar da ake ciki, cikin kuncin rayuwar da ake ciki, yawanci za ka ga yanzu misali a halin ma da ake ciki akwai mazan da ke gudowa suna barin matansu saboda shi talaucin. Sun yi sun yi iyakai yin su sun kasa tafiyar da gida. Ko ma sun tsaya sun zauna a gida ɗin yanda za su samu aikin, kuma sun samu kuɗi ɗin ba za su ishe su ba su tafiyar da gida. Don shi wannan talaucin kuma abin da ke kawo shi, kin ga akwai rashin sana'o'i da kuma tsadar rayuwar.
Sosai.
Ko da an samu kuɗi, wasu matan haƙuri yana ƙarewa idan ba waɗannan kuɗi koya suke.
Sosai.
In akwai kuɗi za a ci gaba da haƙuri, amma idan wannan tsohon yake, wato talauci, dole ne haƙuri zai iya ƙarewa, don ba wanda zai zauna ba sutura, ba abinci, ga abubuwa ba da yawa.
Ba abinci. Abincin ma
Kin ga Musamman ma a halin yanzu a gaskiya ba kowace mace ce za ta ci zama haƙuri a cikin talauci, ba cin yau bare na gobe, ga yara, akwai maganar rashin lafiya, ga duk sauran abubuwa matsaloli na rayuwa.
shine yafi muhimmanci.
Komin haƙurin mace ta wannan talaucin zai sa ta bar gidan mijinta.
To su kuma mazan fa da suke guduwa suke barin iyalinsu, wani irin talauci ne zai sa har ka gudu ka bar iyalinka da yaranka da ka haifa yara ƙanana?
Eh, akwai waɗansu dole ne takan sa su gudu su bar gidan, wanda ko da yake dai bai kamata ba su abun nan. Dama ana yi ne kowane hali ake ciki, mata da miji dole su kasance gaba ɗaya. Dama ita rayuwa yau yau daɗi gobe rashin, haka rayuwa take.
Sosai.
Idan Allah yana son kowa kowane lokaci kowa ya ji daɗi zai iya yi, idan kuma bai son haka dole abubuwa za su riƙa tafiya yadda Allah yake so.
Sosai. Sosai.
Wani hali ne aka shiga yanzu. So da yawa za ki ga mata da 'ya'yanta, ko za ki ga miji, shi mijin za ki ga da 'ya'ya ya zo yana abun nan, duk me ya kawo wannan talauci?
Sosai.
Ba sana'a, wasu suna zaune ba sana'o'in yi, kuma ya kasance gwamnatoci ba su abun nan, ba su taimakawa.
Ba su taimakawa, babu aiki.
Tun farko yawanci da akwai sana'o'i, amma wani salo da aka shigo na siyasa yanda ake ayyuka, wasu suna ganin kamar akwai kuɗin banza wurin 'yan siyasa, sai suka yi watsi da sana'o'insu.
Sosai. Sana'o'insu.
To kaga ko ba wanda zai iya yi ma tafiyar da al'amarin mutum sai Allah wanda ya halicce shi, shi zai iya mai. Ɗan siyasa ko inda kake zuwa maula ba kullum za a baka ba.
Sosai. Sosai.
Allah da ya halicce ka ma ba kullum yake baka ba. Dole ka yi haƙuri.
Dole ka tashi ka nemi sana'a.
Dole wannan talaucin idan ana haka ɗin ba za a rabu da shi ba. Idan aka tsaya ma maula dole talauci yana nan. Ana nan ko da yaushe sai a yi sammako gidan wane ko gidan wance, ana zuwa maula ba sana'a yi. Shi kuma wannan ba kullum ne zai baka ba. Shi ma
Duk talauci da mutuwar zuciya ita ke jawo wannan.
to duk da haka ai duka ko ba mutuwar zuciya idan aka yi ai ba inda za ka yi, tunda inda dai ba sata zai ba, ko kin san a shiga wani hali a je ya sata bai kamata ba. Talauci ya sa ka je ka yi sata.
Sosai, haka ne.
In ka aikata haka ka aikata babban laifi. Kuma kamar yadda na ce miki, mata yanzu wannan halin da ake ciki, musamman ma da darajar naira take ƙara taɓarɓarewa, take ƙara lalacewa, ko da kuɗin ma ko an je wajen sayayyar sai ki ga kamar an ƙwace miki. Shi yasa ba kowace mace, duk macen da ma da ta tsaya ta yi abin nan, a gaskiya ba ƙaramin mai haƙuri ba ce. Shi zai sa in kika kashi 70 na masu aure yanzu a gaskiya ba duka ba ne yanzu ake cikin abin nan, ana zama manja da doya ne.
Sosai.
Duk inda kuma ka ji an ce ana zama manja da doya to akwai matsala.
Sosai. Gaskiya ne. Rabi'u Ali, mun dawo ta kanka. Me za ka iya cewa game da rashin haƙuri a tsakanin ma'aurata da har yake kaiwa ga ƙarshen aure?
To gaskiya ba hujja ba ce a ce mace za ta fita daga gidan mijinta saboda ba abinci ko talauci ko wani abu makamancin wannan da ya shafi rashi. Idan aka ce za a yi haka to ba macen da za ta zauna zaman aure. Saboda duniyar gabaki ɗaya talakawa sun fi yawa, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, idan ta koma macen da za ta, bari ma in gaya miki, macen da za ta yi yaji ko ta fita daga gidanta saboda mijinta yana da talauci ko talauci ya dame su, to in ta je gidansu ma fa talakawan ne. Domin 'ya'yan masu kuɗi ba sa yaji ko su kashe aure saboda talauci. In dai har talauci ne zai sa ta bar gidan, za ta koma gidan talauci kuwa saboda babanta talaka ne.
To kana so ka ce iyayenta su tallafa mata kenan idan babu a gidan miji, shi miji bai kawo ba.
Idan miji bai kawo ba kawai ta yi haƙuri, idan iyaye sun tallafa mata ta karɓa, domin in ma ta kashe auren to za ta kuma faɗawa cikin wani ƙangi ne wanda wata rana sai ta ce ina ma tana gidan mijinta. Wato abin da yake faruwa da yawa suna ganin fita daga gidan miji ita ce mafita. In sun fita daga gidajen mazajensu, a'a, a nan za su samu ci gaba ko wani abu, sai su faɗa cikin kuma wani hali wanda gara zaman gidan mazajen nasu. Ta kalli mahaifiyarta, ta kalli babanta, talakawan ne. Wani lokacin za a kwana a tashi a gidansu ba a ci ba. Ƙarshen ta lokacin da aka kawo ta gidansu, lokacin da aka kawo ta gidan wannan mutumin da talauci yanzu ya same shi, kullum suke ci da safe, su ci da rana, su ci da daddare. Yau ya zama babu, me ya kamata ta sai ta yi haƙuri. Ba talauci ne yake kawo mutuwar aure ba, rashin haƙuri ne. Inda talauci ne yake kawo mutuwar aure, ma'aikin Allah fa an taɓa shafa wata guda a gidansa ba a ga hayaƙi ya tashi na ɗora abinci ba.
A samu.
Sannan har ya bar duniya ba a taɓa jera kwana 3 ana ɗora abinci a gidansa ba, kuma shi ya zaɓi wannan rayuwar. Kenan zai zama hujja talauci ya sa mace ta fito daga gidanta? Duk mace ta fito daga gidanta saboda talauci, to ta nuna ni'imar da Allah ya yi mata bata gode masa ba.
Bata gode ba.
Ƙarshen ta tana da rai, tana da lafiya, za ta taka, ba gurguwa bace, ba makauniya bace, tana da idonta, tana da komai, ta biya Allah ya mata wannan. Sai dan ya raba ta abincin, ya hana ta abincin da ƙarshen ta in ta yi haƙuri za ta samu ninkin ba ninkin sa. Magana ake ta talauci ne yake koran mace daga gidan miji ko rashin haƙuri ne? A'a, rashin haƙuri ne. In ta yi haƙuri gaba abin zai warware, domin babu wani matsayi da zai zama an kasance kuma an dawwama a cikinsa.
Haka ne. To mun ji rashin haƙuri ta fannin talauci kenan. Rashin haƙuri fa ta fannin zamantakewar rayuwa.
To kin ji ke ma kin faɗa rashin haƙuri. Dama ni magana nake akan rashin haƙuri. Misali tana muƙaddara mijinta mai kuɗi ne, yana ci yana sha, to kuma shikenan akwai matsaloli, akwai abin da mace take yi wanda mijinta baya so. Ita ma kuma akwai abin da yake mata wanda kuma ba ta so. To idan shi ya haƙurin zama da ita, ita ma ya kamata ta yi haƙurin zama da shi. In kuma ta yi haƙurin zama da shi, to shi ma ya kamata ya haƙurin zama da ita. Cewar wance kina ɓata min rai, na ce ki bar abu kaza, kin ina ce ki bari, ba shine dalilin kuma da zai sa ka sake ta ba.
Ba ta ji.
Bai kamata ba.
Domin kai ma akwai abin da kake mata, ƙarshen ta ma saboda ta ga kai ne babba take haɗiyewa, sai ta daure ta ƙi faɗa maka. Amma kai da an maka abu,
Kuma ka san maza fa dama su ma suna son girmamawa.
eh, suna son girmamawa. Da an maka abu sai ka tashi ka fara, kai ne mai gida, kai ne mai kawo abinci. To mai kawo abinci ba cikin sarrafa abincin ba. Sannan kuma ke kuma haƙurin da zaki yi, kar ki ɗauka cewa a'a, ai yana takama ne don an ce su ne manya akan mata, shikenan duk abin da saboda ya ga in na je gidanmu ba za a kore ni.
To ai su ne manyan matsayi ne suka samu.
To in ka san kai ne babba, an ce babba rumfa ne shi, kin san ita rumfa komai aka samu sai a zuba a kanta. Sai ki ga babba juji, yawwa, kin taɓa jin an ce juji yayi magana?
Sosai, babba juji. A'a.
Amma kin ga akai rushe, akai shara, akai bola, amma a jibge bata taɓa yin magana ba bola, kina gani juji ai ta kaiwa.
Duka.
To haka mutum ya kamata yi. Baya ga rashin haƙuri na talauci, akwai kuma rashin haƙuri kamar yadda kika faɗa na zamantakewa. A cikin zamantakewa akwai kuma rashin haƙuri na kula da 'ya'ya. Akwai ɗan da ya fi so baya so a taɓa shi, la'alla matansa biyu, baya so a taɓa 'yar waccan, ko kuma a ita wannan baiwar Allah ba ma taɓa 'yar wancan ɗin take ba, amma tsangwami 'ya'yanta.
Sosai. Sosai.
Kin ga wannan ma zamantakewa tana lalacewa ta fannin haka.
Sosai.
Mace ta yi ta haƙuri, ta ta haƙuri, a ta tsangwama 'ya'yanta, a doke ta, a hantare su, a kyare su, amma duk ta kame. To ran da abin kuma ya ci tara kuma sai kiga ita kuma ba ta da wani, to an da aka tura ta bango sai ga ba ta da wata mafita illa kawai ce to shikenan, ni dai wannan zama ya ishe ni, na yi haƙurin, na yi haƙurin, ba zan iya ba.
Aka tura ta bango sosai. Ba zan iya ba.
To ita ma ba hujja ba ne kuma a ce ta ƙi yin haƙuri, domin shi fa Allah ba mutum ba ne. Ba za a yi ta cutar mutum Allah yana kallo kuma wai a kuma a tafi a haka. A'a, in ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, za ta ga sakayya.
Za ka ga sakayya.
Kamar yadda in ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, wancan rashin abincin wata rana abinci zai zo. Wata rana abinci zai zo.
Sosai.
Ai da ba da suna cikin cin abincin da sauran abubuwan da ya kamata. Ƙarshen ta yanzu ma kai wata fa bari in gaya miki, ba mu fa rashin ci da shan ba ne, a'a, kayan daɗi da aka daina kawowa a baya shi ne yanzu ba ita ba shi take so ba, ba sai ta ci daɗi dole.
To ai kuma akwai inda tun daga farko babu kayan daɗin.
To ta haƙuri, ƙarshe kayan daɗin zai zo.
Zai zo.
An ce bayan wuya sai daɗi.
Sosai. Akwai daɗi. Haka ne.
To idan ta yi haƙuri aka sha wahala, aka sha wahala, aka sha wahala, abin da Bahaushe faɗa bayan wuya sai daɗin nan fa, daɗin fa zai zo, kuma wallahi zai zo. To in ta yi haƙuri daɗin ya zo kuma za ki ga ta manta da wannan wahalar da aka sha. Kuma akwai wani abu da ku mata kuke bani mamaki, abin da yasa ina taɓa maza ne ina taɓa mata.
Mm.
A za ki ga mace idan samu ya janye sai ki ga ita ma ta fara janye wasu al'amura nata, in tana da ɗan abin hannunta sai ta dinga ɗan ɓoyewa, ta manta ita kawowa ake tana ci.
A'a, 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 a'a.
Na ina zuwa, ai ina kai ki, ina kai ki.
A'a.
Ran da aka samu aka warware kuma aka warware sai kuma ta dawo kuma tana buɗe baki tana washe baki, a'a ai kuma mai gida ya zama shine mutum. Amma ka lokacin da aka ɗan samu janyewar abin nan, wata ma fa Allah ne yake rufa mata asiri. Saura kwana ɗaya ta tsallake ta fita daga gidan, sai Allah ya warware wani abin, sai ka kuma ta sai ta kuma ta kai Allah ya rufa min asiri wance wallahi saura kaɗan fita daga gidan nan. Ashe ka kin ga kuma yanzu ashe abubuwa sun da. To rashin haƙuri duka in aka tattara ba talauci ne yake kawo wannan ba. Dan in talauci ne ga misalai na bayar a baya.
Haka ne.
Sannan in ta kalli daga gidansu zuwa gida 40 dama, zuwa gida 40 hagu, zuwa gida 40 gaba, 40 baya, za ta ga dukansu talakawa ne.
Hagu. Baya.
Inda mai kuɗi a ciki to ba su fa ƙirga ba.
Ba su fi a ƙirga ba.
In kuma sun kai a ƙirga to za ki ɗage tafin yan yatsun ki kirge su, ba su fi 10 ba, 10 ba haka. To duka duka wannan za ki ga cewa rashin haƙuri shi yake kawo wannan.
Haka ne sosai.
In ta haƙuri za ki ga a cikin talakawan ake.
Haka ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji ta bakin baƙin mu. A har ila yau mun tattauna da wasu mutane inda suka bayyana mana ra'ayoyinsu akan wannan magana na rashin haƙuri da talauci, wanne ya fi kashe aure. Ga nan ra'ayoyinsu. Ku za ki iya faɗa mana ya sunanki?
Sunana Fatima Hassan.
Malama Fatima, tambaya zan miki. Shin tsakanin rashin haƙuri da kuma talauci, wanne ne kike ga ya fi kashe aure?
Rashin haƙuri.
Rashin haƙuri. Me dalilinki na faɗan haka?
Sometimes wasu mata, mu mata ba mu da haƙuri mu fahimci juna. Maza ma haka ba haƙuri. To shi yake kawowa tashin hankali. Da suna fahimtar juna, babu wani tashin hankali da zai kawo tsakaninsu.
To shi talauci fa? Talauci ba kya ga shi ma babban abu ne da zai iya kashe aure?
Talauci ba zai kashe aure ba in akwai fahimta tsakaninki da mijinki.
In akwai fahimta.
Mm.
In akwai fahimta, talauci ba zai kashe aure ba. Ko ba a kawo miki ba a ranar, za ki yi haƙuri ki zauna in akwai zaman
In akwai jituwa.
Jituwa tsakaninsu.
Sosai kuwa, Malama Amina, za a iya zauna. Don a cikin wannan rayuwarmu na yanzu, a rayuwarmu na yanzu, mace ba za ki naɗe hannu ki ce kin zauna kina jiran namiji ya miki komai ba. Dama as a woman ya kamata ki zama cewa you are putting something on the table. You just can't fold your arms ki zauna haka nan. Za ki kawo, kamar kin gani ina business, ina abubuwa da yawa. Ina su turaren wuta, ina su kayan abinci, ina spices, abubuwa da yawa nake yi. So in dai kamar a ce babu ɗan kai ɗin za ka iya, you can help for wannan lokaci, wannan period of time ɗin. So ina ga cewa gaskiya mata is better a tashi a nemi abun yi.
A taimaki juna duka.
A taimaki juna, yauwa.
A cikin rashin haƙuri da talauci, wanda ya fi kashe aure rashin hankuri ne. Don in dai ba mutum ba yi da kuɗi ma, in yana da rashin hankuri za a iya zama ɗaya.
In yana da haƙuri.
Eh, in yana da haƙuri za a iya zama ɗaya wuri ɗaya. Amma ba haƙuri ba za a zama ba.
Sunana Jamila Yunusa.
Masha Allah, Anty Jamila, muna son in miki tambaya ne akan talauci da rashin haƙuri, wanne ne ya fi kashe aure?
To gaskiya kin yi min tambaya babba wanda shi yake zama mana illa a cikin rayuwarmu. Talauci a wani gefe, talauci wanda ya lura da yanayin rayuwa, talauci fanni ne wanda yake da nauyi wanda ba kowa ne zai iya amfani da shi a wajen zaman aurensa ba. Yana da illa, amma kuma abun sauƙi ne, saboda in ka yi tunanin talauci wata rana Allah zai iya horcewa a samu abun da za a rufe asiri. Amma rashin haƙuri shi yakan shafe ka ma rashin zaman aure da kuma addininka yakan raguwa a wajen rashin haƙuri. Ni na gani cewa rashin haƙuri shi yakan sa rabuwan aure.
Masha Allah. Anty Jamila, wane shawara ne za ki ba wa ma'aurata?
Shawaran da zan ba ma ma'aurata, abin da ake so gaskiya a zama masu haƙuri. Saboda haƙurin nan ya haɗa abubuwa da yawa. Zai haɗa addininka da zaman rayuwa da mutane da kuma tsakaninka da mijinka.
Sunana Umar Idris Adam.
Malam da Allah, Malam Umar, tambaya nake so in maka.
To Allah ya sa na sani.
Ka ma sani insha Allah.
To Allah ya sa.
Tambaya ne akan tsakanin talauci da kuma rashin haƙuri, wanne ya fi kashe aure?
Gaskiya rashin haƙuri ya fi kashe aure.
Malam, ko me yasa kake ganin haka?
Akwai dalilai da yawa, amma kaɗan daga ciki da zan iya baku shine idan kika dubi cycle na rayuwar ɗan adam, babu wani nasara da ya taɓa zuwa tare da rashin haƙuri.
Na'am.
Ibada ne, son zuciya ne ko rashin son zuciya ne, ko a cycle na rayuwar adam komai kika duba za ki samu haƙuri shi ya yi shi. Ko shi talaka da ke cikin ƙangin talauci yakan samu nutsuwa a rayuwar shi yayin da ya kasance yana da ahali masu haƙuri.
Na'am.
Idan Allah ya azurta ka da ahali ko mutane da suka kewaye ka masu haƙuri, hatta talaucin naka wani lokaci ma za ka ji tasirin shi ya ragu a rayuwarka.
Na'am.
Saboda haka shi haƙuri idanu ne na rayuwa, sannan haske ne na rayuwa. Domin da talaka da mai kuɗi, idan kin duba za ki samu dukkan wani abu da mutum yake alfahari da shi a rayuwar shi, ko mai kuɗi ko talaka, za ka samu haƙuri ne ya kawo wannan abu.
Na'am.
Idan kai musulmi ne, idan ba da ba Allah ya saka wa annabawa haƙurin jure halayyar 'yan adam ba, da addinin ba ta kai gare ka ba.
Na'am.
Idan kai ba musulmi ba ne ba ma, duk wani wanda ka yarda da shi a matsayin annabi da bai yi haƙuri ba, da bai yi haƙuri da yanayin rayuwa da halayyar 'yan adam ba, wannan addinin da kake alfahari da shi a yau da bai kawo gare ka ba. Idan ma kai kana cikin wanda bai yarda akwai Allah ba, ka yarda da waya, ka yarda da ƙarfin intanet, ka yarda da wane ne, duka idan ka duba za ka gane babu wani abu da kake alfahari da shi a rayuwanka yau wanda ba haƙuri aka yi kafin aka same shi ya kai gare ka ba. So idan kika duba reality cycle na rayuwar mutum, za ki ga cewa babu wani abu da yau za ka yi alfahari da shi wanda ba haƙuri ba ne ya kawo shi. Don haka haƙuri idanu ne na rayuwa, haƙuri kuma haske ne na rayuwa.
To wani shawara za ka ba wa mutane game da haƙuri a zamantakewar aure?
Shawarar da zan ba wa mutane shine ya kamata ka gane cewa ba kai kai kanka ba, ba kai ka tsara wa kanka me zai faru da kai a rayuwa ba. Shi ya sa ma mafi akasari ba ka da control akan abin da zai faru da kai a rayuwa. Idan ko har kana rayuwa ne a matsayinka na ba ka da control akan me kake so ya faru da kai, me ba ka so ya faru da kai, to ashe ya kamata ka gane cewa iya haƙurinka a rayuwa iya zaman lafiyanka. Iya ƙarancin haƙurinka a rayuwa iya matsalarka. Idan kuma wanda bai yarda ba yana ganin a'a ai rashin haƙuri wani lokaci yana tasiri. Na tabbata duk wanda zai yi wannan magana akwai wani matsayi da yake so ya kai a rayuwa. Ya aka yi rashin haƙurin nashi bai kai shi ba har yanzu? Don haka haƙuri ido ne na rayuwa, haƙuri haske ne na rayuwa. Duk rayuwar da babu haƙuri ba ta da ido, duk ruhin da babu haƙuri ba ta da haske. Don haka haƙuri ibada ne, haƙuri shi ke jawo duk wani nasara a rayuwa in sha Allah.
Malam Umar. To mun.
Masu kallon da sauraron mu, kun ji ra'ayoyin mutane. Kuma za ku iya bayyana mana naku ra'ayoyin a comment section a shafinmu na YouTube Leadership Hausa, shafinmu na Instagram Leadership Hausa, sashinmu na Facebook Leadership Hausa, sashinmu na TikTok Leadership Hausa, da sashinmu na X wanda aka fi sani da Twitter @LeadershipHausa. Rabiu Ali da Idris Daudawa, kun ji ra'ayoyin mutane.
Eh to ai dama ni na riga na faɗa, ni ban yarda cewar talauci ne yake kawo kashe ai haƙuri ne, wai rashin haƙuri ne yake sawa aure yake yawan mutuwa ba. Ai ban yarda cewar talauci ne yake kawo mutuwar aure ba. A'a, ni abin da na kaddara kawai rashin haƙuri ne kawai. Rashin haƙuri shi yake kawo mace macen aure.
Da gaskiya ni ko da yaushe ko da wani lokaci aka kira da talauci ne, saboda mai aure da kai magana kama gidan haya, abinci, ko ranar ɗaurin aure abin da ake magana kenan kafin a yi magana haƙuri tukuna. Waɗannan manya manyan abubuwan su ake magana.
To kuma in gidanka ne na kanka ba, me yasa ba za ta yi haƙuri ba? In gidanka ne na kanka fa ba haya ka kama ba, me yasa ba za ta yi haƙuri ba?
Ba sutura, rashin lafiya, ba abinci, ba kuɗin biyan haya, ya za a yi?
Kai ka gina gidan. Kai ka gina gidan fa ka sa ta. Misali mu ɗauka kai kake biya, mu ɗauka kai kake biya kuɗin haya.
Ba fa a zama a ci haƙuri,
Ba ta kallon kuɗin haya.
ba a zama cikin talauci fa.
Idris Aliyu, ko sata kake ya kamata ta kalle ka ta yi haƙuri da wannan zaman da kake. Sai wata rana ka buge ka kashe ka fa za a yi.
Eh, Haji Rabi'u, zamanin da ake magana na da ya wuce, yanzu wani sabon samfurin rayuwa ake.
Eh, ai zan baka san kuma maza sun fi zama aure da haƙuri ba?
Ba duka ba ne ke wannan magana da kake. Talauci ya fi koran mutane, ya fi kashe aure yanzu.
Idris Aliyu Daudawa, rashin haƙuri shi yake kawo komai mun gani.
Abinci, sutura, wurin kwana da sauransu.
To magana dai ta rincaɓe.
Duk rashin talauci ba zai sa abin nan nasu ba.
Magana dai ta rincaɓe. Masu kallon da sauraron mu, lokaci na hararan mu, nan za mu kawo ƙarshen shirin namu sai kuma wani lokaci. Ku biyo mu domin za mu kawo muku ƙayataccen shiri nan gaba. A madadin
Rabi'u Ali Indabawa.
Idris Aliyu Dauda.
Sunana Amina Lamido, ina muku fatan alkhairi.